Ci rayuwar bayi aka kawo su Mada. To ba ma da za su tsaro ba. A watsa su su bi duniya. Mu gabacin ga duk ba a taɓa su ba, a mamu komi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba a mamu komi ba, mu muna cikin azaba. Yanzu yau wani, wallahi wallahi gaskiya akwai wata na can muka baro tana nan gwada ba mu sani da za mu yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Tana can ko ta haihu ko kaka Allah iya sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tana can da tsohon ciki tana naƙuda, gudun bala'i mun ka samu.
Inna lillahi wa inna
Halin da al'ummar arewacin Najeriya suke ci gaba da tsintan kansu a ciki kenan, musamman al'ummar jihar Katsina, Sokoto da Zamfara, wanda 'yan bindiga suka addabe su, wanda suke bi suna yi musu kisan gilla tare da ƙone musu ƙauyuka, kamar yadda al'ummar wannan ƙauye suke kira ga mahukunta da kawo musu ɗaukin gaggawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan mutane ga su can da kuke gani suna tahiya, mutanen Bargaja ne, Dundungel, Kahuta, Awala da Unguwan Mata. Yanzu haka suna cikin yanayi na firgici da tashin hankali. Ga su, idan za ku saurara da kyau za ku ji ainihin ƙarar albarusai suna tashi. Wanda duka wayannan bayan Allah da kuke gani suna tahowa, suna barowa, suna shigowa ne cikin garin Mada sakamakon garuruwan su da an ka sanya ma wuta. Ubangiji Allah, kai ma bayan ka mahita ya Allah. Ya Allah, ka kawo mana ɗaukin wannan al'amari. Wayannan al'umma da kuke gani suna cikin wani matsanancin hali, sun hito ba san ina ma za su je ba. Da mata da yara da tsaki, Ubangiji Allah, ga sunan, ya Allah, ya Allah, kai musu mahita. Suna ƙetarowa ne suna shigowa cikin garin Mada don neman mafaka. Wasu suna da inda za su, wasu ba su ma san inda za su je ba. Ga sunan mutane ne barkatai, ya Allah, kai musu mahita. Muna kira gwamnati ta dibi wannan lamari da wayannan bayan Allah suke ciki. Ya Allah, wayannan bayan Allah, Ubangiji Allah, ka kawo musu ɗauki. Wayannan al'umma da sun ka matsa muna, Allah ka san su, ka san ko su ne. Ubangiji Allah, kai muna maganin su. Haka kuma ita kanta gwamnati muna kira gare ta, don Allah da girman Allah ta zo ta taimaka ta kawo wayannan bayan Allah ɗauki. Saboda wannan tashin hankali ya yi yawa. Tsakanin da Allah, yanzu haka mutanen nan an sanya ma garuruwan su wuta. Sun hito kuma an biyo su da halbe-halbe. Don Allah da girman Allah a taimaka a kawo ma wayannan bayan Allah ɗauki. Wayannan mutanen garin Bargaja ne. Bargaja, Dundungel, Kahuta, Awala, Unguwan Mata suna cikin wannan yanayin. Ga sunan suna ƙetarowa suna shigowa cikin garin Mada. Wannan rahin da kuke gani shi ake kira Manya. Nan Manya ce, yanzu haka muna Manya. Manya kuma iyaka ce ta garin Mada, wadda idan mutum ya ƙetaro daga gabas zai shigowa. Don Allah da girman Allah a kawo ma wannan mutane mahita, a kawo masu ɗauki cikin wannan yanayi da suke ciki. A kawo masu ɗauki, don Allah da girman Allah a kawo masu ɗauki. Yanzu haka an sanya ma garuruwan su wuta. Abubuwan nan ba su da kyau ga mutanen da suke sama, waɗanda suke gabacin Mada. Abubuwan nan ba su da kyau. Don Allah a taimaki waɗannan bayan Allah. Abubuwan nan ba su da kyau ga mutanen da suke cikin garin gabacin Mada. Don Allah da girman Allah a taimaki waɗannan mutane. Tsakanin da Allah, yanzu haka da Eggeba, Eggeba na cikin garuruwan da na samu waɗannan matsala. Unguwan Mata ma suna cikin garuruwan da na samu waɗannan matsala. Bargaja suna ciki, Dundungel na ciki, Kahuta na ciki da Awala. Wannan bawan Allah ɗan Eggeba ne. Don Allah da girman Allah mutane a kawo mu waɗannan bayan Allah. Ga mata nan yanzu, ga wata baiwar Allah nan har da miki ta hito. Ku diba da kyau ku gani, har da miki gare ta ƙafa.
Ciwon kafa ma nika.
Ciwon ƙafa taka fama da shi, amma ta ƙetaro don ta samu ta tsira da rayuwarta. Don Allah da girman Allah a taimaki waɗannan mutane. Tsakanin da Allah mutanen nan suna cikin tashin hankali. Don Allah da girman Allah a taimake su. To kun ji abin da wata dattijo aka faɗi.
Wallahi garin ga duk ƙauyen gaba inda ba kunna wuta ba, ga ta can tana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da kaga haka haka muka kwana har garin Allah ya waye. Iya da safe a kira sallah, wallahi tabbacin ƙauyen gaba inda ya sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka san bala'i ya ɓaci.
Bala'i ya ɓaci.
A kira sallah, Allah bai ce ba a kira sallah, sai ga su. Ni har ƙofa ta suke, tsohuwa ga mu mun dawo. Ni ce to ɗiyan ga lokaci ne. Ku yi hankuri, ga mu mun dawo. Ni ce to lokaci ne ka za mu. Kayan sarakuwa ta baka da sun ka kai garin ma yau ga wuta can sun babbaka mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙauyen ga duk ƙauyen ga abin da ya gabacin ga awa Allah, awa manzon Allah, awa ma'aikin Allah, wa'anga mutane in don ceton rayuwa an ka kawo su Mada.
In dai su ceci rayuwar bayi aka kawo su mada, to ba ma da za su tsaro ba. A watsa su su bi duniya. Mu gabacin ga duk ba a taɓa su ba, a mamu komi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba a mamu komi ba, mu muna cikin azaba. Yanzu yau wani, wallahi wallahi da akwai wata na can muka baro tana nan gwada, ba mu sani da za mu yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Tana can ko ta haihu ko kaka, Allah iya sani. Ba ta tahuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tana can da tsohon ciki tana naƙuda, gudun bala'i mun ka samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai Allah ya mata mahita.
Inna lillahi
A taimaka mamu, a wa manzan Allah, a wa girman Allah, da girman da Allah ba su taimaka mamu don Qur'ani.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi
Su ceci rayuwar wani bai da ko fara Allah ya ruwan ga ana shuka sun wace mutane karufan nikan ga su ne suka ɗauke. A wa Allah, a wa manzon Allah, a wa girman ya Rasulullahi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a taimaka mamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A taimaka mamu, sun samu gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu gabacin ga.
Amma ku diba ku gani. Ku diba ku gani jama'a. Ku diba ku gani. Wannan shine halin da al'umman mutanen yankin gabacin Mada suke ciki. Don Allah da girman Allah a kawo mutanen ɗauki. Don Allah da girman Allah a kawo mutanen nan ɗauki. Mutane sun hito ba su san ina za su mai da hankali ba. Don Allah da girman Allah a taimaki bayan Allah nan. Don Allah a taimake su. Don Allah. Don Allah, mutanen yankin gabacin Mada suna cikin matsala. Yanzu haka Bargaja, Dundungel, Kahuta, Awala duk an sanya musu wuta, unguwar mata. Don Allah da girman Allah a taimaki wayannan bayan Allah. Tsakanin da Allah mutanen nan ba su san inda za su je ba wallahi. Wasu sun san inda za su, wasu ba su san ina ma za su tsaya ba. Yanzu ka dibi ga wata tijuwa nan, wallahi tana tahiya ba ta san ina za ta ba. Kai da gani ka san babu hankali, babu kwanciyar hankali cikin wannan tahiyar. Don Allah da girman Allah, mutanen da akwai cikin gabacin Mada suna cikin yanayi. Gwamnati a taimaka, ku dibi wannan dattijo don girman Allah. Yanzu haka wallahi cikin maye take. Kuma in ka dibi tahiyar da akwai kilomita ta kai 10 ta tako da ƙawahunta, ku dibi yadda ake riƙe da ita. Don Allah da girman Allah a taimake wannan mutanen. A taimake su don Allah. A taimake su, wallahi ba wani abun farin ciki ba ne wannan abun. Akwai tashin hankali ga wannan mutanen. Don Allah da girman Allah a taimake su. Allah shi ba da ikon taimakawa.
Nan gabacin Sokoto suna cikin wani hali. Allah, kana gani ga shugabanni nan sun ƙyale su. Ya Allah, kai musu mahita. Duk mai ganin cewa yana da abin da yake iya yi yaki, ya Allah, buƙata ce Allah ka tare ta. Allah, duk wanda ya zalunci waɗannan mutane, Allah ka isan musu. Jama'a, haƙƙi na tsaron rayuka ba haƙƙi na na wasa ba. Wallahi abin mamaki na kuma ya kamata Gobirawa ku nuna Gobirawa kuke. Duk wanda ya san Gobirawa ya san su da zuciya da mi da yin ƙoƙarin su nuna ma duniya cewa su ba cimakwanci ba ne. Tsakani da Allah, kaskanci na ana yi muku irin wannan kaskanci. Kuna da 'yan kasuwa, kuna da ma'aikata, ku taru ku yi wani abu da kuke iya yi ga kawunan ku. Yanzu gwamnatin jihar Sokoto ta nuna ba ta buƙata da ku. Abinda girma gwamna iyaka shi Abuja, in ya ji wata yayi kusan karewa, ya sheko ya kwashi kuɗin jihar Sokoto shi sanin inda ya turar da an ka cika kwana 100 zuwa yanzu da nika yi muku magana. Duk abin da aka cewa an yi yanzu, ko dai kai attabar ma sarkin hwa da kasan gwamnatin jihar Sokoto makaryaciya ta. In ka hita bar ma da ko gidan ku dan ubayu ya girma, kai ka san gwamnatin Sokoto makaryaciya ta. Saboda duk abin da an ka gabatar suwa na cika kwana 100, ku haɗa min abu guda da an ka zartar. To mi gwamna ka jira? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutane guda uku, ya ce salasatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyama wala yuzakkihim wala yanzuru ilaihim wa lahum azabun alim. Nau'in mutane guda uku Allah bai magana da su ranar alkiyama, Allah bai tsarkake su, sannan Allah zai yi musu azaba mai raɗaɗi. Su wane ne? Sai manzo Allah ya ce Shaykhu Zani, tsoho mai zina. Shahid a cikin hadisin, sai manzo Allah ya ce wa malikun kazzabun, shugaba makaryaci. Ya zo ya yi muku ƙarya, shi ya san ƙarya ya kai, mabiya ne sun san ƙarya shi kai. Ya ce ya rance da Allah zai ɗauki mataki in dukiyar jihar Sokoto na ƙarewa ga harkar tsaro sai dai ta ƙare. Ya komo ya san ƙarya ta ya kai, kuma ya ci gaba da dogewa, kuma ya dawo ya ce muku kuskure na yi. Manzo Allah ya ce ba a saran mumini so biyu gara mai guda. Kuna bayan babu to ba babu abin da za ku yi da Murtala Bello. Tsakani da Allah, gwamnatin jihar Sokoto ɗayan biyu, ko dai su gyara ko ku ɗauki Murtala Bello ku kai shi gidan yari har ku gama mulki, amma wallahi Murtala Bello bayyan shiru kuna zaluntar al'umma. Saboda haka muna fatar Allah ya sa ku gyara. Adda yan gudun hijirar daga cin dosa a gane yana sasaka titi zai yi aikin hankali na wanga shi ake kira ruhin duwan yan bori. Ko mai girma gwamnan jihar Sokoto, gabacin Sokoto da ya zo campaign da kai ne yake cewa ya gamsu. Ku ɗauki misali, Gwaranyo tana cikin wuraren da hatta satin ga in kun ka ji ɓannar da an kai musu da mutanen da an ka ɗauka, tana cikin wuraren da mai girma gwamna yake faɗi da kai ne cewa ga abin da ya gani ya gamsu Gwaranyo, ya gamsu cewa Gwaranyo babu wata jam'iyya sai tashi.
Abin da na gani ƙaramar hukumar mulki ta Gwaranyo, na gani, na gamsu, na wadata.
Don Allah.
To mai girma gwamna, ka gamsu babu wata jam'iyya sai taka, sun yi ma halacci, sun yi ma iya, ka saka musu. Duk wanda an ɗaya an kai mai alkhairi yana sakawa. To mutanen gabacin Sokoto wallahi sun yi ma dubu ta arziki, gashi yanzu biyar ta arziki aka son kai musu kakiya.
Jihar Sokoto ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka addaba arewa maso yammacin Najeriya 'yan shekarun baya-bayan nan. Lamarin da ya haifar da kwararar dubban 'yan gudun hijira da ke neman mafaka a sansanoni daban-daban a jihar, waɗanda akasarinsu ba a
Munafukan Allah za su yi ta zagi, su yi ta ɗumumuwa domin banza na. Duk wanda ka ƙoƙarin ya mai da matsalar tsaro matsalar siyasa, muna roƙon Allah ka jarabi uwaye ne da zama 'yan gudun hijira. Don akwai waɗanda ka juya abubuwan, musamman Sakkwato, Zamfara, suna ƙoƙarin dole sai sun mai da abin siyasa. Ba siyasa ba ce, don in za a kai hari ɗan kowace jam'iyya ana kai ma hari. Haka mai girma gwamna lokacin da ya zo Isa, abin da ya faɗa kenan, ya ce ga abin da ya gani, ya gamsu cewa Isa babu wata jam'iyya sai jam'iyya ta.
Ni da wannan dama in shaida ma mutanen garin Isa, taron da ni gani yau da al'ummar da ni gani nan, wallahi na natsu, na gamsu, na amince ba wata jama'iyya Isa in ban da jama'iyyar APC. A madadin
To ka gamsu da abin da sun kai ma, wallahi mai girma gwamna, su wasu gamsu da abin da kai musu ba. Ka ji.
A ƙarshe sai mu ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya kyauta, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.